Alhamdulillahi, wani babban ƙalubale da mafi yawan magidanta muke fuskanta a rayuwarmu shine yadda idan girma ya zo mana akan samu wasu daga cikin 'ya'yanmu suka nuna rashin kulawarsu gare mu. Me yake haifar da irin haka? Daga cikin waɗannan dalilai da ya kamata magidanci ya lura da shi shine da yawa idan muka tafi ko wurin aiki ko muka tafi kasuwa, to idan muka dawo wasu lokuta ba mu da lokuta ga su ƙananan yaranmu, sai akan samu ƙarancin shakuwa tsakanin 'ya'ya da iyaye. So yaro ko da zai girma bai da wata shakuwa ta ƙauna sosai sosai tsakanin shi da iyayensa kamar yadda yake akwai shakuwa tsakanin mahaifiyar shi da ainihin su 'ya'ya ɗin kenan. Sannan wasu lokuta kuma akan samu ƙalubale na biyu shine duk wasu abubuwa da zaka ba da na alheri, wasu zaka ga suka miƙa ma iyayen mata ne su ba 'ya'yan. So da yawa su 'ya'ya ɗin suna tsammanin cewa kamar mahaifiyarsu ce take hidimta masu ba mahaifinsu ba, tattare da cewa kuma duk ɗawainiyan daga ainihin mahaifin ne zuwa ga ita mahaifiyar mafi yawa idan dai ba a gida wanda yake ragon gida ba. Sannan daga cikin abubuwa wanda suke sa da yawa daga cikin 'ya'ya idan sun girma sukan samu ƙaramcin kulawa ko ƙyama tsakaninsu da iyayensu, akwai ƙaramcin addu'a. Akwai ƙaramcin addu'a. Yana da kyau zamanto ka ja 'ya'yanka kusa da kai, bayan ka ja su kusa da kai ka ja su kusa da addini, sannan ka nuna masu mu'amala, ka nuna masa tarbiyya. Wani yana daga cikin abin da yake sa ku ga 'ya'ya ko sun girma suka lura da irin ɗawainiya da hidimar da mahaifinsu ya yi musu, sai suka ce to me za su yi in ba su saka mashi ba. Laulal amalu ma arda'at ummu waladaha, ba dan manufa ba da uwa ba ta shayar da ɗanta. Manufa da ta sa iyaye suke hidimta ma 'ya'ya saboda nan gaba fa idan girma ya same su, su 'ya'yan su taimaka musu. To da yawa daga cikin 'ya'ya in aka zo a irin wannan gaba, irin musamman yaran in ba tarbiyya ta addini, ba su haɗu da abokanai na gari ba, sai ga 'ya'ya in sun girma ba su damu da iyayensu ba, ba su damu da su hidimta musu ba, tattare da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa da dukiyarka da 'ya'yanka ya ce duka ta iyayenka ce, ta mahaifinka ce. Iyayenka na da iko su ce yi musu kaza, yi musu kaza, ba ma sai sun roƙa ba, ya kamata tunaninka ma ya baka cewa ya kamata in hidimta ma iyayena. To amma da daga cikin 'ya'ya sai ga cewa lokacin da Allah ya ni'imta su sukan yi biris da iyayensu. Allah baya son haka. Abinda Allah subhanahu wataala yake so, idan ka riski ɗaya daga cikin iyayenka ko su biyu, ka riƙa yi musu addu'a, ka tausaya musu, idan ka zo gaban su ka kankan da kanka, sannan ka nemi lada, domin ka sani cewa wallahi duk abin da kai shi za a yi maka. Duk abin da kai shi za a yi maka. Idan ka walakanta iyayenka, za a walakanta iyayenka. Barru aba'akum tabarrakum abna'akum. Maza Allah ce ku yi biyayya ga iyayenku domin iyayenku su biyayya zuwa gare ku. Wallahi duk wanda ya walakanta iyayen shi, ya ki kyautata musu, to ka sani cewa kai ma iyayenka za su walakanta ka, ba za su kyautata maka ba. Wa wasainal insana biwalidai, Allah ce mun yi wasiya ga dan adam game da iyayensa guda biyu cewa ka kyautata musu, ka kyautata musu, kai musu biyayya. A wuri ɗaya ne ba a yi iyaye biyayya idan suka ce ka sa umarnin Allah, amma banda nan duk abin da iyayenka suka umarce ka da shi wanda ba na samun Allah ba, wajibi ne ka musu biyayya, wajibi ne ka kyautata musu. Matso kana neman makoma, kana neman dace. Yau da duniya za ta gagare ka, abubuwa za su tsaya maka cak, kana neman mafita, to wallahi ja kyauta ma iyayenka. Idan abubuwa suka dumaimaye ma, ka rasa gaba ka rasa baya, ko ma ka duba alaƙa ka da iyayenka, ko ma ki duba alaƙa ki da iyayenki. Wannan an fi samun wannan matsala ga mu 'ya'ya maza, domin da yawa idan muka samu jin daɗi, tunaninmu da lissafinmu yana koma zuwa gaba, zuwa ga ainihin zuwa ga matanmu da 'ya'yanmu da abin da ya kama da matanmu da 'ya'yanmu, muka manta da lamarin iyayenmu da abin da ya kama da iyayenmu. Tare da fata wannan takaitacciyar nasiha za ta amfana da ni kaina da kukan kuma su kallo da sauraro. Assalamu alaika ya Rasulallah.